كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا.
Na'am.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا، ولا تجد لسنتنا تحويلا.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره، وإذا لاتخذوك خليلا، ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا، إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات، ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا، ولا تجد لسنتنا تحويلا. Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya ce, wa in kadu la yaftinunaka, saura kirisma su fitine ka ko su jefa ka cikin fitina, litaftari alaina ghaira, la yaftinu wa in kadu la yaftinunaka bima an alladhi awhayna ilayka, domin su raba ka da abin da muka maka wahayinsa, litaftari alaina ghaira, domin ka kirkiro wani abu, domin ka kirkiro mana wani abu daban ba shi ba. Wa idan lattakhaduka khalila, kuma inda kayi hakan yadda suke so, wai da sun ɗauke ka a matsayin masoyi. Idan la'azaqnaka dhi'fal hayat wa dhi'fal mamat, in ko da kayi hakan, to fa tabbas da sai mun ɗanɗana maka azabar ninkin azabar rayuwa da ninkin azabar mutuwa. Idan la'azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamat, thumma la tajidu laka alaina nasira, kuma lallai da ba za ka samu wani da zai taimake ka akan mu ba. Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha, kuma saura kiris sun yi kusa su girgiza ka a cikin ƙasa, ƙasar Makka kenan, liyukhrijuka minha, domin su fitar da kai daga cikinta. Wa idan, inda sun fidda kai a cikinta kuwa, la yalbathuna khilafaka illa qalila, su ma ba za su zauna a cikinta ba bayan ka sai dai ɗan lokaci kankani. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina, wannan ita ce al'adar waɗanda muka aiko gabaninka daga manzanninmu. Wala tajidu li sunnatina tahwila, kuma ba za ka samu canji ba a cikin al'adar yadda muke gudanar da al'amura. Waɗannan ayoyi da kuka ji, ayoyi ne akan abin da ya gudana tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kafiran Makka. Bayan abin da Allah ya gaya mana a ayoyin baya, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, kowace al'umma, kowace jama'a, kowane taro na mutane za mu tayar da su tare da shugabansu. To sai Allah ke nuna maka a nan cewa ba fa kowa ne za ka bi nasa da ra'ayinsa ka yarda ya zama shugabanka ba. Idan ka ce duk wanda ya kawo ra'ayi za ka bi ra'ayinsa, to za ka faɗa ruwa, kuma za ka zama cikin waɗanda suke da shugabanni ko jagorori waɗanda za su kai su ga halaka. Shi yasa Allah a nan yake cewa, kai ma fa inda ba don Allah ya so ka ba, da wani ya rinjaye ka ka bi ra'ayinsa, kuma da ya ja ka ka saki hanya. Shine abin da ake cewa. Duk yadda Allah baya so ka riƙi shugaba ko jagora wanda yake ɓatacce don kar ya ɓatar da kai, to.
To kana neman shiriya da datarwa daga wurin Allah domin kar ka faɗa ramin ko tarkon irin waɗannan shugabanni mabarnata wakilan shaiɗan. Amma idan ba da taimakon Allah ba, to za ka iya zamewa sai ka bi su. Shi ne Allah yake ce maka, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma Allah ya ce inda ba don Allah ya so ka ba, da ka ɗan karkata kaɗan zuwa gare su, saboda za su yaudare ka. Kwaɗayin da kake da shi akan sai sun shiryu zai iya sa har su sa ka rubta, kai ma ka je ka yi kuskure. Amma Allah ya tsare ka, ba za ka yi kuskure bisa ra'ayinsu ba. Wannan shine ma'anar wa in kadu la yaftinunaka. Mujahid da waɗansu suka ce abin da ya sa aka saukar da wannan aya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana Makka ya zo jikin ɗakin Ka'aba sai ya shafi ar-rukunul ko ya shafi Hajarul Aswad. Sai suka ce masa ba za mu sake barinka ka zo ka taɓa wannan wuri mai alfarma ba sai ka je ka ɗan kusanci allolinmu, su ma ka ɗan taɓa su kaɗan kafin ka zo ka taɓa ɗakin Ka'aba, in ba ka ba za mu hana ka. To shine Allah yake cewa saura kaɗan kai ma da sun yaudare ka, saboda idan kana tsammani in kai hakan zai sa su fara sauraron ka har ka ba su kalmar da za su karɓa. To shine wa in kadu la yaftinunaka. Kadu ɗin nan yana nufi wannan wa in ɗin damiru sha'an, yana nufi wato yanda al'amarin yake. Kadu ai qarabu an yaftinuka ai an yuqi'uka fil fitna عن الذي أوحينا إليك أي ليصرفوك عما أوحينا إليك من القرآن. Sora kaɗan, sora ƙiris, kai ma ka yi kusa ka faɗa tarkonsu, da sun fitinar da kai, da sun sa ka a cikin fitina ta yadda za ka bar abin da muka maka wahayinsa. Shine wa in kadu la yastafizunaka, waɗannan kafiran sun so a ce ai la yaftinunaka, sun so a ce da sun ɗora maka fitina, da sun sa ka a cikin rigima tsakaninka da Ubangijinka. Anil ladhi auhayna ilayka, wai akan ka bar abin da muka waƙa wahayi na cewa ka bauta wa Allah shi kadai, wa a'rid anil mushrikin, kuma ka rabu da mushrikai da shirka, ba ruwanka da harkar su, kana harkarka suna tasu. Lakum dinukum waliya dini, la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu, ni ba zan bauta wa naku ba kuma ba za ku bauta wa nawa ba. Li amali wa lakum amalukum, aiki na daban, aikin ku daban. Allah ya riga ya raba gari. To shine Allah ya ce sun yi ƙoƙarin su nuna wayan da za ku haɗa addini tare a tafi tare. Inda ka yi haka kuwa to da ka rifta cikin fitina. Shine wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka ay liyasrifuka anil ladhi awhayna ilayka min alkitab. Abinda muka saukar maka na littafi da abin da ke ƙunshi a ciki, sun so su raba ka da abin da ka san shine Allah ya ce, kai kuma sai ka so ka bi abin da suka ce. Litaftari alaina ghaira, wai so suke ka kirkiro wata aya ko wata sura ko wani wuri a cikin Qur'ani da zai daidai da abin da suke so. Litakhtari'a alaina ghaira alquran, so suke ka kawo wani abin daban ban da wannan Qur'ani da a cikinsa akwai ku yi nan in yi can, ku kama hanyar ku in kama hanyata. To so suke ya kirkiro ta ayar da ta dace da yadda za a zauna, wai saboda a zauna lafiya, a fahimci juna, dukkan jama'a ɗaya ne, ka zo ka raba kai, yanzu ka samu wata aya mana da za ta samu yadda za mu ɗan haɗa, a daina wannan abin da kake cewa an raba, a'a, ka nuna cewa a ɗan haɗa. To shine litaftari alaina gaira. Suna so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗan yi ɗan ƙoƙarinsa da zai ɗan kawo wata aya da za ta nuna a tafi tare. Allah kuma ya ce ba za taɓa iya tafiya tare ba. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin. An gane ko? Allah ba zai taɓa iya haɗa musulmi da kafirai su zama iri ɗaya ba. To shine litaftari alaina ghaira. Yana daidai da abin da Allah madaukakin sarki ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin Qala alladhina la yarjuna liqa'ana iti bi qur'anin ghairi hadha aw baddilhu. Kafirai sai su ce wai ka kawo wani qur'anin banda wannan, wannan qur'anin naka ya cika tsauri, komai a ciki kawai ya ce mu kafirai mu kaza bata muke ciki. A yanzu abin da za ka yi, ka kawo ɗan wasu ɗan abubuwa masu ɗan sauƙi yadda za mu riƙa fahimtar juna. Au baddilhu, ko ka riƙa canza ayoyin su yi daidai da yadda muke so. Kul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Ka ce da su ai ba ni ne nake sa baki a ciki ba, ban isa in canza komai don son raina ba. In attabi'u illa ma yuha ilai, ni kawai ina bin abin da aka ce mun ne. Inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ni ma tsoro nake kar in saba wa Allah in kirkiro wani abin da bai sa ni ba, Allah ya zama ya kama ni a rana mai girma, ko kuma ya kama ni da azaba mai girma a ranar kiyama. To shine anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghaira wa idhan lattakhaduka khalila. Inda kai musu haka da sun riƙe ka a matsayin khalil, shine alhabib as-safiyyu fil mahabba al-khalisu fil hubb, wanda yake son ka so na tsantsa na ƙarshe, da sun riƙe ka a matsayin babban aboki. Lattakhaduka sadiqan hamiman habiban khalisan, da sun ɗauke ka a matsayin masoyi na gaske kuma abokin zama, saboda ka bi abin da suke so. Allah kuma bai yarda a bi son ran kowa ba. Walaula an thabbatnak, Allah ya ce inda ba don mun tabbatar da kai ka tsaya akan kafarka ba, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, kai ma fa saura kaɗan da ka bi nasu ba. Laqad kitta, tabbas kayi kusa, laqad qarabta tarkanu ilaihim ay tamilu ilaihim shay'an qalilan ay shay'an yasiran, saura kaɗan ka so kaɗan bi abin da suke so, saboda kawai tsananin kwaɗayin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan ayi imani. Da a tunanin sa kaman idan ya ɗan bi nasu suka zo suka saurare shi aka zauna, to daga baya za su karɓa, sai ya gaya musu mai zafin a fara da kaɗan da kaɗan. To shi kuma Allah saƙonsa, faman sha'a falyu'min faman sha'a falyakfur. In ka ga dama ka karɓa, shi ba lallaba ka yake yi ba. In ka ga dama ka bari, abin da zai ba da kyautar aljanna sai ya lallaba ka. In kana so ka yi, in baka so ka bari. Amma a ce za a haɗa gaskiya da ƙarya, a'a. Wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa, ba sa taɓa haɗuwa. Idan dai gaskiya ta zo, to za ta markaɗe ƙarya ne ta ɗaga ta a wurin. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila idan la azaqnaka dhi'fa al-hayati wa dhi'fa al-mamat. Allah ya ce inda ku ka bi nasu, wallahi da sai mun ɗanɗana maka tsananin azabar rayuwa da tsananin azabar lahira, kuma ninki biyu za mu baka. Dhi'fal hayati bi ma'ana mithlai ko al-mithlaini min al'azab fil hayati dunya wal mithlaini min al'azabi fil akhirati ba'da al-maut. Da mun ɗanɗana maka azabar duniya kashi biyu, mun ɗanɗana maka azabar lahira ma kashi biyu. Thumma la tajidu laka alaina nasira, kuma da ba za ka samu wanda zai taimake ka ba balle ya ƙwace ka a hannunmu. Wannan yana daidai da abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa da a ce manzon sallallahu alaihi wasallam zai kirkiro wani abu na Qur'ani komin kaɗan ɗinsa, to Allah ya ce sai ya kama shi. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da a ce maganganun da suke nema ya kirkiro, da a ce zai faɗa da kansa ya ce Allah ne ya ce, la akhadna minhu bil yamin, da mun kama shi da hannun dama, da mun masa kamun ƙarfi. Thumma laqata'na minhu alwatin, kuma da sai mun tsinka masa laka. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, kuma ba za a samu wani da zai iya kare shi ba daga kamun. Wannan duk yana tabbatar maka da cewa Wannan Alƙur'ani tsantsa daga Allah yake, ko harafi ɗaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai ƙara ba, kuma bai isa ma ya ƙara ba. Allah ma ya nuna masa cewa wannan fa ba ma shingensa ba ne, ba ma zai iya ba. Don haka ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, ka bi kawai abin da Allah yake maka wahayi naka kenan, ka karanta musu abin da nace, utlu ma uhiya ilayk, abin da aka ga maka kawai ka karanta ka tashi. Wanda ya ga dama ya karɓa, wanda ya ga dama kar ya karɓa. Kai ne kake gani kamar za a bi su da lalama, Ubangijinka baya bukatan sai ya musu lalama. To shine ma'anar thumma la tajidu laka alaina nasira. Wa in kadu la yastafizunak, kuma waɗannan mutane sun yi kusa a ce su jijjiga ka, su girgiza ka, bi ma'ana kadu an yuz'ijuka, sun yi kusa a ce su ɗaga maka hankali, su girgiza ka, min al-ardi, a ƙasar Makka, da yukhrijuka minha, su ta ɗaga maka hankali, su ta fitinarka, su ta azalzalarka, su ta kawo maka kowace irin masifa, saboda suna so ka bar garin, saboda sai sun kore ka a garin, saboda su suna gani ka dame su. Sai Allah ya ce inda sun kore ka ka bar garin kuwa, la yalbathuna khilafaka illa qalila, su ma ba za su zauna su daɗe ba, sai an gama da su. Saboda idan duk mutane aka turo musu annabi sai suka yi sanadiyar da annabin ya fita, to su ma fa ba za su zauna ba kuwa. A lokaci ɗaya da Allah zai gama da su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bar Makka ya koma Madina, shekara nawa suka yi daga barinsa zuwa wurin fa? Shekara 2 ne kaɗai aka yi. Suka tashi suka je aka ja haɗu da su a Badar, aka musu fata-fata, aka kakkashe jagororinsu. Kaga su sun kore ka, amma su ma ba za su zauna ba. Suka sake zuwa a Uhud, suka sake zuwa a Ahzab, suka yi ta zuwa. Ƙarshe dai sai da annabin sallallahu alaihi wasallam ya bi su har inda suke, yayi fata-fata da su, kuma ya ƙwace garin ya zama nasa. Saboda duk mutanen da aka ba su annabi suka kore shi, to shi in ya fita su kuma ba za su zauna ba. Shi yasa idan Allah ya ce wa wani annabi kai ka fita, to fa su kuma fa innahum qaumun innahum jundun mughraqun, su kuma fa to su kuma za a gama da su. Ba yanda za a yi a ce kai ka fita su kuma su zauna, su kuma su zauna lafiya. To shine wa idan la yalbathuna khilafaka ay la yamkuthuna ba'daka fiha illa qalila, su ba za su zauna ba su ma sai dai dan lokaci kaɗan. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina, wannan ita ce sunnar Allah, haka Allah yake yi da. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina tahwila, ba za ka samu canji ba, ai tabdilan wa taghyiran li sunnatina, ba za ka samu canji ba akan tsarin mu. Tsarin Allah iri ɗaya ne, kuma ba wanda ya isa ya canza wannan tsarin. In dai har kuka kore annabi to ko kuma ba za ku zauna ba. To waɗannan ayoyi da muka ji, mun ji babban darasin da suke kunshe da shi, shine nuna maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ne ya kirkiro Alkur'ani ba. Dukkan abin da yake cikin Alkur'ani na Allah ne. Babu ko kalma ɗaya a cikin Alkur'ani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai abubuwa da yawa da za su amfane mu a cikin waɗannan ayoyi. Allah ce wa in kadu la yaftinunaka. Fa'ida ta farko ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wahala da mutanen nan. Ya wahala da mutanen nan. Allah ya ce mutanen nan sun so su saka a cikin fitina, su kama ka matsala da Ubangiji. Saboda su in dai sun ga cewa sun halaka, to so suke kowa ma sai ya halaka.
Waddu law tudhinu fayudhinu, suna neman abokin halaka ne, suna neman abokin mutuwa ne. So suke idan sun karkace sai ka ɗan karkace. Allah ko ya ce kar a bi su, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Idan ka bi nasu to kai kuma wuta za ta shafe ka. To amma sun so su fitini Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akan wannan fa'idar ne yasa mutane malaman tafsiri suka yi wannan wurin fassara biyu. Suka ce ko dai ma'anarsa kamar yadda muka ce, saura kiris su ja hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi nasu saboda kwaɗayin neman su shiryu. Waɗansu kuma suka ce a'a, da Allah ya ce walaula an naka, sai suka ce laula ai harfin tina'il wujudi ne, yana nuna ba a yi ba ne. Don haka ba wai sun yi saura kiris a ce su sa ka auka ba, a'a, sun nemi hakan amma ba su samu ba. Wannan shi ne fassara da waɗansu suka yi, suka ce saboda ai Allah da ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. To ai bi fadlillahi alaikum zakakumullah. Da kuma Allah madaukakin sarki ya ce laula amanna Allahu alaina la khasafa bina, bi ma'ana annahu lam yakhsif bina. Laula in sami'tumuhu qultum, bi ma'ana lam taqulu. Ana ganewa? Don haka tunda aka ce laula wa laula an thabbatnaka, inda ba don mun tabbatar da kai ba da ka fada musu, to ai baka fada musu ba ne, shi yasa aka ce da ba dan. Don haka bai ma karkatan ba. Fassarar waɗansu kenan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa karkata wa wata hanya ta kafirai ba. To idan kuma an ce waccan fassarar da malamai suka yi cewa ya so ya karkata ɗan kaɗan, sai Allah ya tabbatar da shi ya hana karkatar, saboda Allah yana so ya bar annabinsa sallallahu alaihi wasallama a matsayin clean, duk ƙoƙarinsu da makircinsu da su da shaiɗan ba su iya cin nasara a kansa ba, duk kwaɗayinsa a kansu shiri bai iya sa sun sa ya faɗa tarkonsu ba. Sai aka ce to in dai haka ne, me zai sa Allah Maɗaukakin sarki, ai me zai sa a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duk da shi ma'asumi ne, kuma a ce wai har yayi kada yarkanu ilaihim shay'an qalila? Yaya za a ce wai kafirai har sun ɗan sosora kiris da sun ja shi? Me yasa aka ɗan samu ɗan step forward da har ya kai sora kiris? Sai suka ce ai tunda an ce wato laqad kitta ya tsaya ne akan alhammu, to alhammu kuma ɗaya ne daga cikin maratibul qasdi waɗanda suke ƙasa da al'azmu, don haka ba zai taɓa ba a kai matakin da zai iya zama kayi laifi ba. Bari fito muku da abin fili. Idan mutum ya yi niyyar zai yi abu, akwai mataki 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 kafin a je ga niyya ta tabbata har a kama ka kayi laifi ko a tabbatar maka kayi daidai. Martaba ta farko ita ce alhajis. Martaba ta biyu ita ce alkhatir. Martaba ta uku ita ce hadithun nafs. Martaba ta huɗu ita ce alhammu. Martaba ta biyar ita ce al'azmu. Kun ji su guda biyar? Kowane mutum kafin ya tabbatar da zai yi abu sai an samu ya bi ta waɗannan matakai har ya je na ƙarshe kafin a kama shi. Alhajis shine ka ji ɗan ƙilu abu ya ɗan zo maka a rai, mummunan tunani ya ɗan zo maka, amma fa ya murru mururar kira, sai ya wuce abinsa. Kowane mutum yana samun irin ɗan wannan, wani mummunan abu ya ɗan wuce, sai ka ji ya ɗan zo ranka haka sai ya wuce, sai ka basar. Wannan shi ake ce alhajis. Alkhatir shi ne wanda yake gaba da wannan, ya ɗan zo sai ya ɗan zauna kaɗan, Sai kawai sai ka manta da abun, a wannan bai kamata ba. Kuna fahimta? Kaga wasu suna yin wani abun da ba daidai ba, sai ka ji ya ɗan zo maka, kai, ko dai wannan abun ce, ka ce a kai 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 kai. A wancan na farkon ya ɗan zo, baka ma tsaya ka yi tunaninsa kai ba, kawai sai wuce. Wannan kuma ka ɗan tsaya ka ɗan yi tunaninsa, shine khatara ala balik, ya ɗan sauka a kwakwalwarka kaɗan, daga baya sai ka yarfar. Na uku shine hadithun nafs, shine kai ta zancensa a ranka, kai, ko dai mu ma za a yi da mu ne. Na huɗu shine alhammu, kai, mu ma fa za a yi da mu, mu ma fa ya kamata a yi da mu, shine alhammu. Ka ji kaman kai ma fa ko za ka ba da kai ne bori ya hau. Sai al'azmu, kawai ni ma bari je a yi da ni, amma baka riga ka je din ba, ka gama yanke hukunci cewa za ka je. Daga lokacin da za ka zabura a fara aiki, shine al'azmu. Kun ji su matakai guda biyar? To da na farko, da na biyu, da na uku, da na huɗu, duka Allah baya rubuta maka laifi saboda rahamar Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah tajawaza li an ummati ma haddathat bihi anfusuha, ko ma haddathat bihi anfusaha ma lam tatakallam bihi aw ta'mal bihi. Allah ya yafe wa al'ummata abun da suka tuna a ransu, matuƙar ba su faɗa ba kuma ba su yi aiki ba. Idan ya kai al'azmu, kawai bari in faɗa, saura faɗan ne. Kuna fahimta? Wannan shine al'azmu. Idan kuma bari in aikata ne, saura aikin, wannan shine al'azmu. Duk abin da bai kai bari in yi har ka zo za ka yin, to wannan duk ba a rubuta maka laifi. Kowane laifi a duniya, in dai kawai kana tunawa ne, kai, ina ma, ina ma, can ya ce kaya ma dai tun da ba layi mu ba ne, ya dai mu hakura, baka yi niyyar za ka yi ba, to iya wannan tunanin shedan yana sa wa kowane mutum ma a duniya. Shi yasa Allah ya ce ya yafe shi, saboda Allah ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. To shine Allah sai ya ce a'a, abin da yake cikin ranka zalla, wannan Allah yayi rangwame. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Kuma Allah ya ce qad fa'altu. Shine ma'anan ma la taqata lana bi. Wannan ba za ka iya controlling ba, a cikin ranka yake, ba kai ka sa ba, shedan ne yake sa maka. Kuma fighting din hakan ma shine imani ai, ya sa maka kamar ka yi sai ka ki din, shine imani. Inda zuciyarka irin ta mala'iku ce, ta yadda su ba sa ma ji, to ai ba a yi jarabawa ka ci ba. Amma ya zo maka kana ganin wasu na yi, kai ka haƙura, kai baka yi ba, wannan shine zai sa ka samu lada. To a cikin waɗannan matakan shine na kitta tarkanu ilaihim. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ya ɗan zo ransa ne, ha, ko dai in bi mutanen nan ne sai ni ma in taɓa, sai ya zama za su biyo ni, in suka biyo sai in zo in yi musu wa'azi. Shine magana. Ya ɗan tuna haka. To shine Allah da yake yana leko har irin ɗan wannan ɗin ma, shine Allah yake ce ka faso fada sai ka da ka ɗan bi fa. Ba wai ya ce zai bi nasu ta hanyar ya kauce wa hanya ba ne, a'a, shi bukatarsa ita ce ya jawo su su zo, in bai je baya za su yi su zo. Kuna fahimta? Shine Allah ya ce kar ka sake haka, ka so ka karkata, Allah kuma baya son karkata, ka yi hanyar ka, su yi hanyar su. Kun gane maganar? Don haka sai ya zama har yanzu Allah ya tsare manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin tunani mummuna ba akan ubangijinsa. Akan wannan hammu da muka ce shine na ƙarshe a ƙasa kafin azumi, shi yasa malamai suka yi saɓanin da muka yi bayani tun a tafsirin suratu Yusuf, idan ba ku manta ba, walaqad hammat bihi wa hamma biha. Babu saɓani akan walaqad hammat bihi, saboda ita har ta yi warawadatu. Inda saɓanin yake shine wa hamma biha, bayan kuma shi Allah ce an nafsihi, kuma Allah ya ce laula an ra'a burhana rabbihi. To me ma'anan wa hamma biha? Kuna fahimta? Amma dai gaskiyar zance shine hammu baya kaiwa laifi har sai in ya zama a azmu, shine wanda yake tare da aiki. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah, kawai sai ayi aiki. Kun fahimta da kyau ko? Wa in kadu la yaftinunaka. Ashe kafirai suna da haɗari ƙwarai da gaske da za su iya saka a cikin fitina. Kuma wallahi idan ka bi nasu za su kai ka su baro.
Yanzu inda zan baku wani misali na zahirin waƙi'in abin da yanzu duniya take ciki a Middle East, yaƙin da ake yi tsakanin Amerika da Isra'ila a hannu guda da Iran a hannu guda. Kullum muna addu'a akan Allah ya taimaki musulmi akan kafirai. To amma kai ka ce babbar manufar Isra'ila da Amerika kamar sun cimma burinsu. Dama ba damuwarsu kaɗai su rusa Iran ba, damuwarsu ita ce su ruguza haɗin kai da ke tsakanin ƙasashen musulmi. Gabas ta Tsakiyar nan ita ce headquarter musulunci, ko muna so ko ba ma so. Saudi Arabia ita take riƙe da wurin da aka saukar da Alƙur'ani, kuma a can take riƙe da wurin da alƙiblar musulmi take, kuma a can ne take da inda aka ajiye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma har zuwa tashin kiyama a nan yake, sai a ranar kafin ya tashi. Don haka wuri ne mafi daraja a wurin al'ummar musulmi. Iran ɗin nan tana gefe, ɗaya daga cikin ƙasashe ne mafi ƙarfin tsarin civilization na da ya daɗe a cikin ƙasashen musulmi, kuma ɗaya daga cikin ƙasashe mafi ƙarfi na soji da kuma tsarin siyasa da gudanarwa a cikin ƙasashen musulmi. Faɗa tsakaninsu ba ƙaramin ci baya ba ne wa musulmi. Ko da akwai bambancin aƙida, Saudi Arabia tana tsarin bin sunna, Iran tana tsarin bin Shi'a, amma tun da dukkansu suna jingina kansu da musulunci, ba ci gaban musulunci ba ne a ce akwai tankiya da rashin fahimta da har zai iya sa a ce ana nuna bindiga a kashe juna. To amma Isra'ila da Amerika, babban abin da suke fata shine ya zama ba sai sun ɗauki makaminsu sun yaƙi Saudi Arabia, sun yaƙi Bahrain, sun yaƙi Kuwait, sun yaƙi United Arab Emirates, sun yaƙi sauran ƙasashen musulmi ba. Suna so ya zama da makaman su musulmin ne za a yaƙe su. Sai zama yanzu sun sa sun firgita Iran, sun harzuƙa ta ta yadda tana harba makamai a cikin ƙasashen 'yan uwanta. Alhali wuraren base ɗin da su saboda rashin kan gadonsu suka kawo Amerika suka bata, wai akan ta iya kare su da karkataccen tunaninsu, bata iya, American bata kare su ba a da. Yanzu gashi har Iran ɗin tana kawo musu hari, kuma ita Amerika ba ta ƙoƙarin tsare harin da ake kawo musu, sai dai ta tsare harin da za a kai wa Isra'ila. Ta sa base ɗinta da sojojinta da kayayyakin makamanta, amma ta kwashe sojojinta da mutanenta tana ta mai da su gida, ta ce ku kashe kanku. Sai zamana ginin ma'aikatar harkokin waje, embassy na America da yake Riyadh, wadda ita Iran ta kai hari ta ƙona shi, Saudi Arabia ne ta gina wuri. Base ɗin, mafi girman base na America da yake Qatar, ita Qatar ɗin ita ce ta gina shi. Ita kuma yanzu Iran tana zuwa tana rusa shi. Idan ta rusa shi, ta yi asara ne wa Qatar, ba wa America ba. Sannan in aka zo sake ginawa, Qatar ce za ta gina, ba America ba. Sannan duk magana na America, sun ce tun da ake cikin wannan harkar su an kashe musu mutum uku ne, su kuma Iran an kashe musu mutane da babu adadi. Mafi munin abun shine yara 'yan makaranta a cikin makaranta ta nursery primary school aka jefa bom ya kashe yara ƙanana guda 160. Mu kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ran musulmi ƙwaya ɗaya kaɗai ya salwanta, gara ɗakin Ka'aba ya rushe. Kuma ran mutum musulmi ƙwaya ɗaya Ya fi dukkan kafiran duniya dukkansu su mutu akan mutum ɗaya musulmi ya mutu. To sai gashi su idan an kai hari a Isra'ila, sai dai a ce wane ya yi rauni, wane ya karye, wane ya, duk suna ƙarƙashin ƙasa. Su kuma nan in an kawo musu duk su kuma ana ta kashe, an kashe mutane dubbai zuwa yanzu. Sannan yanzu ba a Iran ba kawai, tana kai hari Lebanon, tana kai hari ina, dama abin da su suke nema kenan. Sai ya zama su musulmin su kashe kansu, su ma su zo su ƙara kashe su. To wannan shi ne kaɗan da abin da zai nuna maka da tsarin su Yahudu da kuma kafirai. Wa in kadu la yaftinunaka, su fa sun samu damar da za su saka a cikin fitina, kullum abin da za su yi kenan. Yanzu abin tsoron shine Allah ne kaɗai ya san ina wanda yadda wannan abin zai tsaya. Banda matsaloli namu na cikin gida, wanda ana cikin wannan abun yanzu kuma Amerika ta turo sojojinta zuwa Najeriya. Ana cikin wannan abun, shi yasa a waccan juma'ar lokacin da muka yi huɗuba ko kaga hankali na ya tashi lokacin da ba a fara wannan abun ba, waɗannan abubuwan ne na tsinkayo. To gashi kuma Allah ya riga ya jarrabe mu, an riga an faɗa a ciki. Waɗannan abubuwan ne al'ummata, al'ummata, al'ummar annabi na sallallahu alaihi wasallam. Shikenan mu mun zama kawai kamar kiyashi, sai dai a kakkashe mu, a kowace fitina akan mu take. Sai yaushe fatahin Allah zai zo mana? Allahu a'lam. Mu yi hankalin da zai sa Allah ya riƙa mana yaƙin da kansa, ba mu riga mun yi ba tukunna, Allah sai ce ku yi da kanku, mu kuma ba mu kai ƙarfin da za mu iya da kanmu ba. Ga matsiyata a cikinmu waɗanda ko an yi addu'a sanadiyarsu ba za a karɓi addu'ar ba. To wannan shine abin da Allah yake gaya mana akan kafirai. In dai kafirai suka samu dama, to wa in kadu la yaftinunaka, idan suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam har Allah ya ce sora kiris, to mu kuma ba ai ba kiris din. Wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayk, su damuwar su shine abin da aka yi maka wahayi. Shi yasa kullum binciken su suke yi, orientalists da sauran masu yin bincike akan abubuwan addini suna buɗe Qur'ani suna gani, sun san manufar musulunci, sun san abin da muka sa a gaba, sun san tarihi, sun san ɗaukakar da muka samu a baya. Ba za su taɓa yarda suna ji suna gani wannan ɗaukakar ta dawo ba. Shi yasa tun lokacin da Netanyahu yake kamfe yake cewa in ya hau mulki abin da zai yi iya ƙoƙarinsa shine sai ya kwance ɗamarar duk wata ƙasar musulmi a duniya. Ya ce zai fara da Iran saboda ita ce babbar barazana, sannan daga baya kuma sai su koma ƙasar musulmi ƙwaya ɗaya da ta rage wadda take da nuclear weapon, ita ce Pakistan. Haka target ɗinsa shine. Shi yasa kaga yanzu sun ingiza faɗa tsakanin Pakistan da Afghanistan. Duka fa ƙasashen musulmi ne. Wannan Pakistan ɗin ita ce ƙasa ta biyu mafi population ɗin musulmi a duk duniya. Afghanistan ita ce ƙasa wadda tafi kowace ƙasa yanzu tsole ido wa Amerika, saboda ita ce suka sa Amerika suka kwashi kashinsu a hannu suka bar musu ƙasar. Ita ce kuma ƙasar da yanzu ake gani ta tsaya akan asalin gargajiyar addinin musulunci na da, akan irinsa su suke shari'a. To yanzu an sa suna ta yaƙi, sai Pakistan ta je ta buga bom, su ma su ce za su rama. Kuma ita Pakistan America ce take bata makami, ita kuma Afghanistan India ce take kare ta. India kuma a cikin ƙasan ba ƙasar da ake kashe musulmi, ake nuna wa musulmi cin kashi kamar irin abin da ake a India. To duk musulmi sun zo kowace ƙasa sai tana neman ta samu sauƙi wai a wurin kafirai. Kafiran da wa in kadu la yaftinunaka, in sun samu dama za su fitine ka anil ladhi auhayna ilayka, su raba ka da abin da aka saukar maka. To shine Allah ya ce walaula an thabbatnaka, inda ba don fa mu ne muka tsayi da kai ka tsaya akan kafarka ba fa, wallahi da sai ka zame. Shi yasa in Allah ya rabu da ku to sai dai ku zame kawai.
Laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, wallahi kai kusa da ka bi nasu. Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Makircin kafirai yana da yawa. Wa qad makaru makrahu wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Allah ya ce sun yi makircin da yayi girman da zai iya sa inda za a dora akan dutse sai dutsen ya tashi a wurin. Sannan waɗannan suna nuna mana yadda Allah Maɗaukakin sarki ke kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan munafuncin dare da rana da shirye-shirye da makirce-makirce da wanda ya sani da wanda bai sani ba. Amma Allah ce walaula an tabbatna ka, mun tabbatar da kai, ba za su iya raba ka da wannan aikin ba. Sannan wannan yana nuna mana cewa Allah ya ce idan la azaqnaka dhifal hayati wa dhifal mamat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawa ne a gaban Allah, kuma baya iya yin wani abu a cikin addini da Allah bai sa shi ba. Kuma wannan addinin ba shi ya kirkiro komai a ciki ba, Allah ne yake guiding ɗinsa ya za a yi, yaya ba za a yi ba. Shi yasa Allah ya ce da a ce za ka yi, da sai mun ɗanɗana maka azabar duniya da azabar lahira. Sannan wannan yana koyar da mu cewa idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai ce masa inda za ka ƙara wani abu sai mun ɗanɗana maka azabar duniya da azabar lahira, to in wanda ba manzon Allah ba yayi kuma fa? Shi yasa ka jira ranar lahira zaka sha kallo wallahi. Ranar lahira zaka sha kallo. Waɗanda za su raba mutane da abin da Allah ya saukar musu, su ɗora su akan wani abu na son ransu, su ɓatar da al'umma gaba ɗaya. Irin waɗannan su kuma in sun je gaban Allah, yaya Allah zai yi da su? Waɗanda suka ƙwace wa Allah fawarsa ta tashri'i, ta sa wa mutane dokoki, su kuma suka sa irin nasu kuma dole a bi. Sannan wanda yana karantar da mu da Allah ya ce da mun ɗanɗana maka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamat, ninki shine duk lokacin da babba yayi laifi to Allah yakan kama shi da babban kamu ne. Idan ƙarami yayi laifi sai Allah ya kama shi da daidai matsayinsa. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam inda kai zaka yi laifi fa mun zo kama ka dhi'fal hayati, za mu ninka maka azaba ne, ba irin azabar da za a yi wa sauran mutane cikin talakawanka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsoron Allah. Tsoron Allah yake ji da gaske, saboda Allah ya nuna masa cewa in fa yayi laifi to shi fa ba za a yi masa irin yadda za a yi wa talakawansa mabiyansa ba, shi za a masa da'if. Kamar yadda Allah ya ce wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam in suka yi laifi to za a kama su da laifi biyu ne. Man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adabu da'ifain. To shi yasa idan babba aka tashi masa fada haka ake masa. Idan la azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamat. Kuma ashe Allah yana iya yin azaba dobul a duniya kuma ya sake yi a lahira. Irin su ne na zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Irin su ne sanu'adhibuhum marratayn thumma yuraduna ila azabin azim. Shine a maka a duniya kuma a sake maka a lahira. Allah ka tsare mu daga wannan. Idan la azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamat thumma la tajidu laka alaina nasira. Kai ma ba za ka samu wanda zai taimake ka ba. To ballantana kuma wani. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama inda za ka yi ba wanda zai iya taimakon ka, kai kuma in ka yi to waye zai iya taimake ka? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ga mabiyansa, ai ga abokansa irin su Jibril, ga sauran annabawa waɗanda suke deputies ɗinsa ne, ga sahabbansa, amma duk waɗannan fa ya ce ba za su iya tsaya masa ba inda zai yi laifi Allah ya kama shi. To kai akwai wanda ya sai tsaya maka, kana da wata gata ne? Ka tsaya kawai ka bi Allah, kawai ka zauna lafiya. Ka tsaya ka bi Allah ka zauna lafiya kawai. Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha. Allah ya ce kuma sun so sun yi yunkurin Da sun kore ka a garin, za su ta jijjiga ka, su ta girgiza ka don ka bar musu garin. Wannan yana ɗaya daga cikin ajanda ta kafirai. Shine in kana zaune a wani wuri kuma ka tabbatar da addini, to suna so ko ka daina addinin, shine liyaftin wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayra, ko kuma su kore ka in zaka yi ka bar su, ka bar musu wurin, ko ka bari ka zauna a nan sai ka bi nasu. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, ku kafirce sai ku zama iri ɗaya. Amma in ba za ku bi nasu ba, to za su kore ku. Dama innahum in yathqafukum mene yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun. Bukatar su ita ce kawai kuma ku kafirta. Innahum in yadhharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim, ko su kashe ku ko ku dawo addinin su, shine kawai dama. Ka zaɓi ɗaya, ko a kashe ka ko a kore ka a wurin, ko kuma kawai ka canza addinin sai ka ci gaba da zaman ka. To shine wannan cewa ko dai option na farko shine ka bi nasu, ko kuma option na biyu shine su kore ka kawai. Wannan ya nuna maka cewa shi yasa Allah ce sunnata man qad arsalna qablaka, tun dama haka ne fa. Kar ka ɗauka sabon abu ne, kafirai ba za su taɓa daina wannan ba har ƙarshen duniya. Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi li yukhrijuka minha. La yastafizunaka, mun karanta ayar wastafziz man istata'ta, in ba ku manta ba. Yawa, ka girgiza, ka jijjiga, ka rikita wanda ka samu dama. To shine su ma za su rikita maka ƙwaƙwalwa, ka ce to me yasa ba zan jefar da ƙwallon mangoro a huta ba? Su ta damun ka da fitina har sai ka ji kamar ka bar musu garin. To Allah kuma bai yadda ba. Ku tsaya ku bauta wa Allah walau karihal kafirun. Shine ma'anar fad'u Allah mukhlisina lahu dina walau karihal kafirun. Shine huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Ko ba sa so kawai sai kun yi. Amma in dai ka ɗauka wai za a zauna lafiya su barka kai yancin addini kana, wallahi ba za a taɓa yin haka wa addinin musulunci ba. Za a iya ba da dama wa kowane addini a yi haka, amma addinin musulunci ba za a taɓa yarda a bashi ba, saboda akwai shaidan a baya ya riga ya alkawari ba zai taɓa bari su kuma su bar ku yi addini ba. Ko su suna so shaidan ba zai bar su ba, dama kuma su ƴaƴansa ne. To shi yasa Allah ce ku tinkare su gaba ɗaya, faqatilu awliya ash-shaytan, dukkan su da su da shaidan duka tawaga ɗaya ce. Ulaika hizbu shaytan, ala inna hizba ash-shaytani humul khasirun. Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila. Allah madaukakin sarki ce in dai ka fita a garin, to su kuma ba za su zauna a garin ba. Wannan ya nuna albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe zaman sa a Makka shine ma amincin da suka samu su aka bar su. Inda za su gane, ai da sai su bar shi, saboda in yana nan to akwai aminci. Amma in ya fita to su kuma ba za su zauna ba. Su ma yanzu ake cin albarkacin wani, su suke cin albarkacinsa. Zaman da suke yi ma a wurin saboda albarkacin yana cikinsu ne. Amma da a ce za su kore shi ya fita, to la yalbathuna khilafaka ko khalfaka illa qalila. Ba kana tafiya su kuma to ba za su ci gaba da zama ba. Shi yasa ko aka yi hakan, da suka kore shi, su sun zauna? Ba zauna ba, sai wanda ya yi imani. Ba mun karanta a bayan da Ikrima ya yi ba, gudun hijira suka riƙa yi su. Yadda musulmi suka yi gudun hijira suka koma Madina, haka wanda bai da addini bai bar garin. Shikenan. Kaga su ma tunda suka kore shi, su ma ba za su zauna ba. Ko su bi shi su je tsokana garin yaƙi a kashe su, ko su je su mutu a banza, amma dai ba za su ci gaba da zama su ma wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya garin ba. Shine wa idan la yalbathuna khilafaka illa qalila. Allah ce sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina. Wannan sunnata ɗin nan ko dai zama mansubun ne alal maf'uliyya, Bi ma'ana ittabi sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina. Ko kuma ya zama mansubun ne ala naz'il khafid, bi ma'ana min sunnati man arsalna qablaka min rusulina, sai ya zama abinda da ake ce naz'ul khafid. Walan tajida li sunnatina tahwila. Allah ya ce tsarin Allah ba zai taba canza shi wai don saboda mutane ba, ko duk yadda kai. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, walan tajida li sunnati llahi tahwila. Ba wanda ya isa ya canza yadda Allah yake tsara abunsa. Jama'a, waɗannan ayoyi suna karantar da mu cewa kar mu bi ra'ayin kowa sai ra'ayin abin da Allah yake so. Sannan ra'ayin da abin da Allah yake so ba sai mun bincika mu ga ya dace da son ranmu ko abin da ranmu baya so ba. A'a, ranmu idan mun ji baya so, to shi ya kuskure, mu gyara shi ya koma ya bi abin da Allah ya ce. Sannan ya nuna mana addinin Musulunci, inda za a bi ra'ayin wani, da ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a bi. Amma Allah ce ko shi ma ba ra'ayinsa yake bi ba, ra'ayin Allah abin da yake so ne yake yi. Inna Allah yahkumu ma yurid. Shi Allah yana hukunta abin da yake so ne, ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yake so ba. Don haka mu risina ga Allah, mu bi shi, sai mu samu sauƙi a duniya kuma mu samu sauƙi a lahira. In ko muka sake wannan, to ba mu ba jin daɗi, ko ba mu ba samun sauƙi. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya ba mu fahimta, kuma ya sa mu yi aiki da abin da muka fahimta. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana.